Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu gabatar muku da wataccen bidiyo wanda a cikinsa aka zanta da wani wanda ya tsira daga wani mummunan hari da ainihin 'yan bindiga suka kai akan wasu matafiya da wasu 'yan banga a kusa da garin Gusau, wanda hakan ya bayi ga kashe kimanin mutum shida. A cikin labarin za mu ji wata jarumta da wani mai mashin yayi wajen iya ɗaukar wani da yake da rauni domin kai shi inda za a yi masa magani, amma ko 'yan bindiga suka tare shi suka fara masa ruwan wuta, amma tare da haka ya tsira. Duk da haka bai dakata iya nan ba, sai da ya ci gaba da tallafa waɗanda suka ji raunuka. Wato har yanzu dai bi'a ta mutuntaka da tausayi da jin kai suna zukatan mutane, kuma wanda yana nuna maka irin sadaukarwar da jami'an tsaro suke. Domin shi wannan ba ma ambaci jami'in tsaro ba ne, abin da aikata kaɗan ne daga abubuwan da jami'an tsaro suke aikatawa, wanda ta dalilin haka wasu ake raunata su, wasu suke rasa rayukansu. Ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, Ubangiji ya ba su kariya ya kuma kasance tare da su cikin kowace irin fitina. Gabanin mu ce komai akan wannan bidiyon, bari mu kalle shi daga farko har ƙarshe.
A me sunanka?
Sunana Musa Bala.
Musa Bala, kai ɗan asalin ina ne?
Mu ƙauyukan nan Saro muke.
To yau an ce a tsakanin Magami da Gusau akwai wata aika-aika da an kama al'umma wannan yankin. Kuma an ce kai kana ɗaya daga cikin waɗannan mutane da kun ka sha da kyat a hannun 'yan bindiga. Labarta mana abin ya kasance.
Eh, lallai abin ya kasance ne mun dawo mu an mana escort daga ɗan Saro, soji su mana escort. Mun zo nan Magami, to daga nan Magami sai muka ce bari mu cike nan zo ne, saboda wani lokaci 'yan sa kai suna escort, sabanin mu samu mu zo mu Guso da wuri kan mu rice mana a matsayin mu na matahaya. To mun zo nan zo ne sai 'yan sa kai suka mana escort, mun wuce ke mana taya mana taya da motoci da yawa, wasu 'yan sa kai baya wasu gaba. To muna ɗaka taya mun zo nan tsakiyar Dogon Sanci tsakanin Tofa da Zonai, kawai sai suka hito barayin, suna hito sai suka buɗe ma 'yan sakan wuta, sai suka kama halbe halbe tsakaninsu. To nan dai suka halbe wasu 'yan sa kai mutum uku, kuma sun mutu har la'ila. Saura kuma suka wace ga dajin saboda 'yan sakan ba su da yawa, kafinta. To kawai mun kuma mun yi cikin daji muna ɓaɓɓoyewa, ana nan ana nan kawai sai muka ji halbe halben ya ɗan lafa. To mun wace keke nan ga titi, ana tunanin barayin kamar sun wace kenan ne, Allah kawai sai kawo mana wani kuma, shi kuma ya fito daga can wajen Magamin yana uzuri ya cimma escort din da mashin yake, yana zuwa kawai aka ce mashi da Allah ga wani nan wanda aka halba ga hannu ya mai da shi ya koma da shi can Magami a mai magani. To ya koma da mashin din shi yana ƙoƙari da mashin din shi ya goye mutum, ya goye mutum ya sa tsakiya. Ana nan kawai sai barayin can ne ma suka tara shi mai mashin din, domin mu ma tunanin ma gaskiya sun kashe mai mashin din, ashe ba su kashe shi ba, sun dai buɗe mai wuta ne. Allah taimake shi ya yi kwana. Duk da haka nan dai gashi suna halbi ne, Allah dai tsare ba ta yi tasiri gare shi ba, sai ya kwana ya dawo na cikin mutane. Shi ma kama ce mutane don Allah kawar wanda ya koma a dan tsaya nan a babba zuga daji kowa ya samu inda lallabe. Ana nan kuma sai aje mashin din shi gehe ya kama ɗaukar abin gan mutane riguna wanda ka halba yana yayyagewa ana ɗaɗɗore musu jina nan.
A kai da yake ga nauni gabanka gawan mutum da ka ƙirga a wurin?
To ni dai tsakanina da Allah ga da na gani mutum shidda na gani waɗanda sun rasu. Na san guda uku sani na kwakware ma, don guda ma makocinmu ne, biyu kuma guda uku kuma na san su, huɗu kenan wanda ni na sani. Biyu kuma akwai wani yaro ƙarami bai wuce shekara 8 haka an kashe shi. Sannan akwai wani mutum wanda aka kashe yana tunanin ma wajen ɗan Sado yake, Bahaushe ne, an kashe shi. Har ma yana farta cewa don Allah a taimaka mashi, inna ta ita ɗaya ce gare shi, kuma ya hito ne zai je wurin ba da abinci, barayi suka halbe shi, kuma wallahi mutuwa zai, dan Allah a taimaka mashi a taimaki inna ta ko da ya rasu. To ana nan sai aka kira numba inna ta, wai aka kira numba ta, sai na ɗauki numba na muna waya da wanda ya kira, nake ce mashi to ga ɗan uwanku na cikin wani hali an halbe shi, amma inda rabon zai rayu kuma ya addu'a. Suka ce min to ba mu Allah. Daga baya sai suka ƙara kiran number, sai yana magana nake jin network nasu ma bai shiga da nake so, sai na ɗauki numba ta waya ta na sa numba ta, sai na kira, sai na faɗa musu cewa ga halin da ake ciki, amma don Allah su shiga mana da addu'a. Ana nan to sai wani ban Allah kuma kama kiran ma'aikata. Na tabbata akwai mutane sun kira ma'aikata ba ma mutum guda ba, da na Magami da nan wajajen Jangemi an kira ma'aikata. To ma'aikatan sun ce za su zo, amma dai ga wani lokacin Gaskiya ba su zo ba sai can daga baya, bacin ma duk abin ya sha ma, wasu ma duk sun yi da ma mutuwa. Wasu daga cikin akwai wanda aka halba ga gaba nan ma mutum guda da mutuwa. Daga baya gudan bai da mutuwa ba, aka ɗauke shi lokacin da sojin suka zo na Magami. Wannan egwa ɗin guda ta zo, ƙwara guda ita ɗai ta zo. Da ta zo kuma aka ɗan yi gane kowa ɗan ya dawo daga baya. Mu kuma muka cike dama muna uzurin mu cike mu baro wajen. Duba da mun koma can baya ga abin da faru, to dama dai uzurin mu mun samu mu kawo Gusau muka ciki.
A ita hanyar Gusau zuwa Magami, ba na san akwai jami'an tsaro da a ke sintiri a hanyar bar kuma waɗanda ake ajiwa?
Wallahi tallahi duk wanda ya ce akwai wasu ma'aikata da aga hanyar nan, wallahi sai Allah ya tambaye shi, ƙarya ce. Babu wani ɗan ma'aikaci ko mopul ko soja wanda aga wannan hanya tsakanin Wanke zuwa Magami cikin dai daji a ce an yi gate guda, babu shi. Wallahi tallahi babu shi. Allah ya tambaye ni ranar gobe kiyama in dai akwai wani ma'aikaci na gani wanda yana iya awa guda ga dajin nan. Kuma mutanen nan ne hanyar su kwara biyu ce zuwa uku wadda an san nan wurin da an aje ma'aikata wurin nan babu ta da za a yi barayi su biyu hanyar nan.
To akwai a yawanci escort da su jami'an tsaro suka yi saboda rashin tsaron hanyar.
Gaskiya Gaskiya suna yin escort, amma wani lokaci gaskiya duba da mu matahaya, ka san mutane kawai mutum ya taso da kawai ba kuma wani dan guzuri gare shi ba.
wannan escort da ake
Idan muka zo muka taru, wani lokaci sojoji sai zo su yadda mu, wani lokaci kuma idan ba su zo ba muna tunanin za mu yi kwanaki. To duba da in muka kwai kwanakin nan ba za mu samu kuɗaɗen da muke buƙata ba, ko kuma abubuwan da muke buƙata irin na abinci haka da sauransu game da iyalai da sauransu. Ba mu samun damar samun wani abu da za mu ci ga bakin mu, sai mu zo nan zonai ko nan yan sakan Magami sai su taimaka su yi mana escort su yadda mu.
To su 'yan sakan makamai gare su waɗanda suke escort da su ko kuma ya?
Eh, suna da makamai, amma gaskiyar lamari ba su da makaman da za su ci gaba da mutanen, illa dai kawai tsari ne da Allah da addu'a uwaye nasu da kuma addu'a da mutane suke musu. Amma gaskiyar lamari ba su da makaman da suke faɗa da barayin ne, illa dai kawai bindigogi ne waɗanda duk na toka ne, kaga ba za su samu damar tunkar barayi ne da suke so. Amma da a ce suna da makaman ƙwarai, na yi tabbata haka Allah ga yau din ma insha Allah mutanen 'yan sakan nan zan barayin za su yi tasiri ga 'yan sakan nan.
Barayin da sun ka tare ku suna da yawa ko kuma?
Eh, gaskiya suna da yawa, saboda haka cikin hakukuwa ne suke hito, haka ba za a gane cewa adadin yawansu ba.
To ko sun samu yin garkuwa da wasu?
Eh, tabbas tabbas sun je da mata, gaskiya sun tafi da mata.
Mata da yawa?
Kwarai ko sun tafi da mata, don yanzu haka ma kila akwai mutanen da an ka halba cikin dajin wanda gaskiyar lamari in ba wani ikon Allah ba sai dai an ji warin su a ganon da suke.
To ya maganar motocin da mutanen suke ciki?
Eh, motoci gaskiya gabana da ido na dai abin da Allah zai tambaye na da gobe kiyama, na ga gwab guda ta ƙone rumi, sannan na ga kanta kwara biyu sun kama da wuta da waken suya. Sai dai baruwa ta bana tabbacin an kashe wata koko ba kashe ba, amma gaskiyar lamari ban tunanin ma kantocin nan za su sha su ma.
To su kantocin da waɗannan motocin kunna musu wuta ne an kai koko dai yau?
Eh, ga wannan lokacin gaskiya akwai ɓarawon da ya kama cewa a sa masa wuta, wani na cewa ba sai an sa masa wuta ba, wani na cewa a sa masa wuta, wani na cewa wallahi tallahi sai ya ƙone ko ƙananan motocin gani. To wani lokacin ne sai samu wata gabota, mu kuma lokacin muna cikin haƙi.
Kwakwanci.
Eh, muna kwakwanci cikin haƙi.
A kwanan baya akwai a wata mota da gwamnatin jihar Zamfara an kasa a wannan hanya domin taron kasan ya isa da wannan mota.
Gaskiya wannan motar ban da labarin ta, amma dai wani dan wajen Magamin wani aboki na mai magana da shi ya nuna mana cewa ta zo har kusan su uku, kuma in ta zo da tana zuwa daga nan Gusau ta je Magami ta yi dan abu, ta je dan Gulbi ta dawo. Don gaskiya mu ba taba zuwa wajen mu ba gaskiya, wajen dan Saro ba taba zuwa ba gaskiya. Kuma gaskiya zuwa ina ga uku ne zuwa uku ne gaskiya ba su ƙara zuwa ba.
To da ƙarshe menene kiran ka ga hukumomi a kan wannan yanayi da kuke ciki?
To mu dai gaskiyar lamari abin da muke buƙata ga gwamna kawai ya taimake mu yadda Allah ya taimake shi yana shugaban, yana jagora a matsayin uba gare mu. Don Allah ya taimaka mana, duk wani abinci da ke fitowa hanyar ga ta Magami, wallahi sani ne babu wani tinƙaho da 'yan Zamfara suke yi, musamman Gusau, fiye da wannan hanyar. Shinkafa, wake, masara, komai da komai sama ga mota 100 tana hitowa yankin nan ga yini. To kuma yanzu ta kai ta kawo mota kana ganin biyar ta shigo, bakwai zuwa dai 20 haka kaga sun hito. Kuma na tabbata haka Allah in bancin da Allah ya sa 'yan sa kai suna escort ga wannan hanya, tsakanina da girman Allah kila sai an yi sati guda baka ga wani mota ta hito daga hanyar Magami ba. Sannan yanzu haka magar da muka yi da kaya har dan gulbin mutum na kwana bakwai biyar ba a musu escort ba.
Ko ba haka ba? Amma na tabbata har ga Allah, insha Allah in ana buƙatar yin aikin, to wallahi ko yan bijilanti aka taimaka ma da makamai na ƙwarai, wa'anda an san su, an san uwayen su, an san kowa da kowa nasu, aka ɗauki makaman nan aka ba su, aka buƙace su kuma lokacin da ake buƙata, na san za su ba da abun nan. To insha Allah za a zanna lahiya, don in Allah su yarda su sun san inda suke kuma za su yaƙe su.
To Allah samu dace.
Amin.
Matsalar tsaro a Najeriya na ƙara ƙazanta, musamman tun bayan da 'yan bindiga suka fara sace 'yan mata a cikin jami'o'i da kwalejoji na wasu yankuna na jihohin Arewa. A daga cikin gurin da ɓanna ta ritsa da su akwai Zamfara, Katsina da Sokoto. Duk da ke Sokoto ɗin jami'an tsaro sun yi ƙoƙari su ƙaryata hakan, to amma sai dai wasu rahotanni sun tabbatar da cewa an samu wasu 'yan harbe-harbe tsakanin su da 'yan bindiga, inda jami'an tsaron suka daƙile farmakin da 'yan bindigar suka kai cikin jami'ar Ɗan Fodiyo, ba su yi nasarar ɗaukar mutane ba kamar yadda rahotanni suka nuna. To abubuwa na ci gaba da ƙazanta, munanan labarai na ci gaba da biyowa. Da irin kira-kirayen da ake wa gwamnati akan ta tashi ta daƙile wannan matsala, ta yi ƙoƙari ta kawo ƙarshen wannan matsala, har yanzu abubuwa na ƙara ƙazanta, ba ga wani cikakken mataki da gwamnati ta ɗauka ba. Duka dai matakai biyu ne a gabanmu. Mataki na farko wanda aka fi zargin gwamnatin tarayya ta fi karkata gare shi shine matakin sulhu. Kasancewa 'yan bindigar nan suna da yawa. Ana zargin cewa a kowane yanki da 'yan bindigar suke, adadin su ya linka jami'an tsaron da ake tura yankin kamar sau 10. Domin kuwa za ka iya samun wani yanki da ake zargin 'yan bindigar wannan jiha ɗin sun haura mutum 30,000, wanda kuma wataƙila gurin da 'yan bindigar suke sansani jami'an tsaron da aka tura ba za su iya kai. To haka kuwa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ta haka ne 'yan bindiga suke ƙara yawa, suke ƙara haɓaka haka a cikin wannan ƙasar? Dole da walakin gora miya. Shin zai yiwu a ce mutane masu yawan adadi irin wannan za a ce an samu 'yan bindiga 30,000 ko dubu kaza a guri kaza, kuma waɗannan 'yan bindigan dukansu a ce fikirar su ta samu asali ne daga son kuɗi don su kashe mutane su kwashi dukiyar su? Dole akwai sake. Ba wai ina goya musu baya ne ba ko ina nuna cewa suna da gaskiya, a azzalumai ne, 'yan ta'adda ne. To amma kuma yaya aka suke ƙara yawa, adadin su yake ƙara hauhawa? Dole gwamnati ta sake lale ta duba menene matsalar. Anya ku abin da su Fulani suke kirari cewa ana zaluntar su, ana musu kisan gilla, hakan yana ƙara fasata su, suna ɗaukar abu a matsayin faɗan ƙabilanci, shin babu ƙanshin gaskiya a ciki? Kar manta abin da gawurtaccen ɗan ta'adda Bello Turji ya faɗa na cewa an yi musu kwata a Shinkafi ta yanka Fulani. Kar manta da wani bafulatani da aka zo da shi kwanaki da jimawa, kusan shekara 2, saurayi ne aka kama shi aka yanke masa al'aura aka kuma yanke masa harshe. Duka wannan ya yi ikirarin cewa wasu daga cikin 'yan banga ne suka yi musu. Idan waɗannan abubuwa da suke ikirari sun tabbata, shin ba a ganin wannan yana ƙara hasala su? Bisa wannan kenan 'yan bindiga suna buƙatar abubuwa kamar haka. Na ɗaya, gwamnati ta duba matsalolinsu, ta binciki al'amarinsu, inda yiwuwar a tattauna ɗin da su a tattauna, a duba a ga menene abin da suke korafi, menene waɗannan matsaloli ne suka sa suke waɗannan abubuwan. Gwamnati ta daƙile wannan fitina ta hanyar magance musu waɗannan matsaloli. Na biyu, suna buƙatar nasihohi daga malaman addinin musulunci tare da wayar musu da kai akan hatsarin zub da jini da kashe wanda bai ji ba bai gani ba. A ja hankalinsu akan cewa wannan hanya da suke ciki ko wannan hanya da suka ɗauko hanya ce da za ta bulle da su wutar jahannama. Mutanen da suke kashewa sun zalunce su, sun ɗauki hakkin su, ko da su ma zalunta su akai, ai ba wanda ya zalunce su suka fanshe a kansa ba, sun fanshe ne akan wanda bai ji ba bai gani ba. Tare da wayan musu da kai akan cewa waɗanda suke ɗaure musu gindi suke waɗannan abubuwan wasu maƙiya arewacin Najeriya ne, maƙiya zaman lafiyar al'ummarmu ne, suke tunzura su, suke fakewa da buƙatunsu na ɗaukar fansa, suke angiza su cikin waɗannan matsalolin. Da haka malaman addini su ma suna da gudunmawar da za su taka domin tallafa wa gwamnati wajen ganin an kawo ƙarshen wannan matsala ɗin. Da haka wannan shine mataki na farko da aka fi ganin ita kanta gwamnatin tarayya ake zargin ta fi karkata zuwa gares. Mataki na biyu shine matakin yin amfani da makamai masu hatsari ta hanyar shafe 'yan bindiga daga ban ƙasa. To wannan kuma idan shekaru 8 da shugaba Buhari ya ɗauka yana yaƙi da ta'addanci a Najeriya bai zame mana darasi ba, ina ganin babu wani abu da zai zame mana darasi. Yin amfani da ƙarfin soji an kwatanta shi, an kuma kwatantawa, matsalar tsaro ta ƙi ƙarewa, ƙaruwa take, domin faɗa ne da wanda baka gani. Su jami'an tsaro suna da uniform, su kuma galibi ba uniform gare su ba. Sannan da yawa daga cikin waɗanda suke yin waɗannan abubuwan wasu mutane ne da suke rayuwa a cikin jeji. Sai dai idan sun yi shirin shigowa su shigo gari su lallaba su abin da za su yi su ƙara komawa su ɓuya inda suka ɓuya. To kaga kenan ta iya ci gaba da yin amfani da ƙarfin soji zai sa matsalar ta ci gaba da tafiya haka. Yau a kashe musu, gobe su kashe wa jami'an tsaro, jibi su garkuwa da mutane, gata su yanka mutane. Duka waɗannan matsaloli idan gwamnati ta so za ta iya kawo ƙarshen su ta hanyar ta zanta da waɗannan mutane, ta bibiye su, ta ji menene buƙatunsu, menene matsalolinsu, domin a warware wannan matsala. Bayan ta yi wannan, ta kuma tsananta tsaro Ta ciki da waje domin kada wannan fitina ta ƙara kulluwa. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.